Yadda za ka yi ka gano nambar wayar da mutum yake amfani da ita ta Facebook. Wannan abu ne mai sauƙi ka gano wacce nambar waya ce mutum yake amfani da ita ta Facebook. A misali, bayan ka zo ka shiga Facebook ɗinka kamar haka, kamar yadda kake kallo, za ka zo ka nemi wanda kake so ka gano nambar wayar tashi, in ma cikin friend ɗinka ne, ma'ana cikin abokananka, ko kuma wanda ya turo saƙo. A misali, za ka zo ka ga sunan nashi, ka taɓa daidai kan sunan na mutum wanda kake so ka ga nambar wayar tashi. Kana taɓa nambar su daidai kan sunan, za a ga profile ɗin shi ya fito. Ka shiga cikin profile ɗin shi kamar haka. Za ka zo ka ga daidai kan sunan nashi, sai ka sake taɓa, ma'ana gurin about information. Za ga sunan shi da about information, sai ka taɓa. Kana taɓa kamar haka, zai searching, zai kawo ma bayanan shi da gurin da yake, sannan kuma da nambar wayar tashi. Kaga hanyar da zaka bi kenan ka gano nambar wayar da mutum yake amfani da ita ta Facebook. Kai ma za ka iya ka kunna nambar wayar taka domin jama'a su gani, ko kuma ka rufe nambar wayar taka. A bidiyo na na gaba zan nuna maka yadda za ka yi ka rufe nambar wayar taka, ko kuma yadda za ka yi ka kunna nambar wayar taka domin jama'a su gani. Barin nambar waya a buɗe yana da amfani, sannan kuma yana da rashin amfani. Sai ka biyo ni cikin bidiyo na gaba ka ga yadda za ka yi ka rufe nambar wayar taka ko kuma ka kunna ta. Kada ka manta, idan wannan shine farkon zuwan ka wannan channel, akwai wata kalma da za a gani ƙasan wannan bidiyon ta subscribe, sai ka taɓa ta, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa domin sanar da kai sabon bidiyo da zarar na ɗora akan lokaci. Idan bidiyon ya birge ka, sai ka danna mai alamar like. Sai mun haɗu da ku a bidiyo na gaba ka ga yadda za ka yi ka kunna nambar wayar taka ta Facebook ko kuma ka rufe nambar wayar taka. Daga nan zan ce muku assalamu alaikum.